A tambayar da za mu buɗe da ita, wata baiwar Allah ce take cewa, malam, mene hukuncin mijin da yake yawan tsargi, ina jin tana nufin tuhuma kenan ko?
Zargi.
Zargin matarsa akan abin da kwata-kwata bata aikata ba, halan har ta ƙara rantsuwa akan abin da wallahi bata aikata ba. Na'am. Nan da fatawa ma da shawara kuma inda za a yaƙi ci gaba.
haka Wato shi aure ana gina shi akan athiqa wal yaqin, wato kan gamsuwa da yaƙini. Dama dai shi yasa aka ce ma'aurata su yi bincike kafin wato su yi aure. Kai ka auri, ka binciki ɗabi'u da halayen wacce za ka aura. Ke ma waliyanki su yi bincike don kada a yi kitso da ƙwarƙwata, kada wato a auri mutumiyar banza ko mutumin banza. To idan an gina akan yaƙini, al-yaqinu la yazulu bi shakk, kamar yadda malamai suke faɗa. Duk abin da aka gina shi akan yaƙini, to bai kamata zargi da kokonto ya zo ya canza shi ba. Dole sai an ga hujja ƙarara, albayyinatu alal mudda'i, wanda yake da'awa ya zo da hujja, ya zo da shaida. Wanda ake da'awa a kansa ko ya amince ko kuma ya rantsuwa ya inkari. Wato ba wai tsakanin ma'aurata wanda alaƙar su tafi kowace alaƙa danƙo da yauƙi da kusaci ba, hatta musulmi ko mutane, Allah ce ijtanibu kathiran min adh-dhann, ku nisanci wato yawa yawan zato, inna ba'd adh-dhanni ithm, saboda wani sashi na zato zunubi. Yana daga cikin tarkon shaiɗan jefa zato da kuma zargi tsakanin ma'aurata. Don haka haramun ne, haramun ne mutum ya tuhumi iyalinsa da lalata matuƙar bai ga hujja ko bai ga ƙara'in allati tuthbitu ad-da'wa. In ya ga alamomi to ba laifi ya yi bincike domin ya tabbatar ko ya kore. Yawwa, idan ya tuhume ta misali, ya san tunda ta yi tsarki bai hulɗa da ita ba, kuma sai ga ta da ciki misali. Yawwa, to kaga anan hujja ce ƙarara, an wuce zargi. Ko ku a'a, yana ga tana alaƙa wacce ta saɓa wa hankali da ɗabi'a da al'ada da wasu mazaje waɗanda suke bare, ko kuwa maƙwabta sun gaya masa cewa in baya nan akwai waɗanda suke shiga gidansa misali lokaci kaza ko kaza. To da dai irin waɗannan alamomi da za su jawo zargi. To a nan ba laifi idan mutum ya zargi, amma ya yi ƙoƙari ya samar da hujja ko ya kafa shaida. Idan zarginsa ya tabbata shikenan, in kuma bai tabbata ba sai kai ƙara wajen alƙali. Alƙali shine zai raba gardama. Ya zamto ko ya ba su li'ani ko kuma dai ya yi bincike ya ɗau matakin da ya kamata. Ila iyaka. Amma haka zargi gama gari na abin da bai kai ya kawo wannan bai halatta ba. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.